من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan rana ta Juma'a 25 ga watan Almuharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu waton da mu ɗora daga inda muka kwana insha Allahu a tafsirin mu na mako mako, inda muke tafsiri cikin Suratul Mu'minun. A cikin Suratul Mu'minun insha Allah za mu tashi kan aya ta 93 ko ta 91 ne, ta 92 ko ta 92, zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara za mu kai. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya amfana da mu wannan haɗuwa, ya haskaka mana, ya yi mana muwafaka. Na'am, Allah ya ci gaba ya ce qul rabbi imma turiyani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل رب إما تريني ما يوعدون. رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة، نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Barakallahu fika. Na'am. Amin. A Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammadu sallama, imma turiyani. Kalman imma fihi idgamun nun, ana nufin in nan shar'iyya ce ko kuma ta zama in ce ta za'ida. Imma turiyani ma yu'adun, imma ka nuna mini abubuwan da aka alkawanta min al'azabi, wato na daga azaba. Huwa sadiqun bil qatl bi Badr, kuma abin ya gaskata shine aka yi ta kashin su a yaƙin Badar. Dama ita azaba kala kala ce, akwai azaba karama, akwai kuma azaba babba. To azaba karama ita ce kisan da aka yi musu a yaƙin Badar. Azaba babba kuma ita ce al'azabu bin nar, wanda bayan an yi musu wannan azaban a filin Badar ko a kasuwan Badar, an kashe manya-manyan kafirai, ru'asa il kufar, ru'asa ul kufar, an kashe wajen mutum 70, an ribace mutum 70. Sai aka ɗauki su kafirai a kota rijiya wajen ana ce da ita rijiyan Khalil, sai aka jefa su gaba ɗaya cikin rijiyan. Sai su kuma musulmai da aka kashe wanda suka yi shahada, su kuma aka yi musu makabartansu a wajen, su ake ta musu shahadati Badarin, waɗanda suka yi shahada a Badar, makabartansu yana wurin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je ya tsaya a wurin, sai yake ce da su mutanen Khalil, wa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa? Shin kun isko alkawarin ko da Allah ya gaskiya ne? Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, suna jin ka. Sai manzo Allah ya ce, suna jina fiye da yanda ku kuke jina. Ma'ana su waɗannan kafirai suna jina. Ya Rasulullah, sun karɓa maka? Ya ce sun karɓa mu. Sun ce mu lalle sun isko abin da Allah ya alkawari na azaba gaskiya ne, har ma ya ƙara lunkawa kan yadda aka gaya mana a duniya. Sai manzo Allah kuma ya take wucewa wajen muminai shahidai, sai yake ce da su kuma, wa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa?
Ko kun samu alkawarin da Allah ya yi gaskiya ne? Qalu na'am, su kuma suka ce eh, mun isko gaskiya ne. Hayacci suka ce yu'dina, Allah har ya bamu ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi basharin qatu. Mun isko abinda duk aka mana alkawari Allah zai bayar na rahama, to har Allah ya ƙara mana, ya ba mu wani abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, kuma zuciya bata taɓa tuna shi ba, ballantane ta yi farin ciki da shi. Ya ce to duk wannan alkhairin mun isko Ubangiji subhanahu wataala ya tattara ya ba mu shi gaba ɗaya. Wato wannan ayan tana so ta nuna mana da wuya da daɗi duk wucewa za su yi, da wahala da daɗi duk wucewa za su yi. Don haka lokacin da ka gana ana cikin tsanani, to in ka ƙara gaba za ka isko su kuma suna cikin yalwa. Lokacin da ka isko na ana buki ana murna, in ka ƙara gaba kuka za ka isko ana yi. To ita rayuwar duniya gaba ɗaya haka take. Ita duniya ba ta da gwani. Duk wanda yake ganin shi gwaninta ne, fa wallahi ta juyar da shi, ta lakaɗa mai duka, ta ba shi kashi. Shine yake cewa wagadar da sakiru jillikin sibran ka allam tughsha qattu bi huffadin aw hadi. Yanzu ku diba ku ga abin da ya faru ga Shehu Usmanu bin Fodiyo na yaƙin da aka yi na Alwasa, yaƙin Agumbulu, sarki Agumbulu, wanda ya yi ma ɗan Fodiyo, wato ya kashe mai mahaddata Alƙur'ani. An ce sai da Shehu Usmanu ya yi sati 3 suna jana'iza. Kaga fashe dai ba a musu wanka, ba a musu sallah, a yi ta tono rami kawai ana sawa. Sai da aka share wajen sati 3 ana bisu, ana rufe bayan Allah da suka mutu. To a ranan da kisa ya yi kisa, shi kuma Shehu Usmanu sai ya fito da karama a fili, kawai sai ya warware rawaninsa, ya kalli sarki a Gumbulu ya ce Allah ya isa mun da abin da kai mu. An ce daga kan doki kawai sai ya rikito ya faɗi ƙasa sai ya mutu. Nan take Allah ya walakanta shi. To waɗannan shahidan da aka kashe, kuɗi ba ku ga yanzu wuraren da suke sun zama ƙauyuka da dazuzzuka, amma abin mamaki inda aiki zai kama aje a tona wajen, wallahi sai a isko su da rayukansu ba abin da ya taɓa su. Saboda me? Saboda Allah cewa yayi ba matattu bane. La tahsibanna.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Barakallahu fik. Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan. Kada ku taɓa tunani ko ku yi tsammanin wanda aka kashe a filin ɗaukan karmar Allah cewa matacce ne. Allah ya ce ba matacce bane, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Bari rayayyu ne, Allah yana azurta su a wurin shi. Waɗannan bayin Allah kafin su akwai kisas. In mun kalli irin yaƙin Uhudu da aka yi, irin Sayyidina Hamza, lokacin da aka ce ruwa ya kware jikinsa, a waɗannan su kuma su ne shahadati Uhudin, waɗanda suka yi shahada a yaƙin Uhudu. Sai aka isko inda aka harbe shi da kibiya ya dafe wurin haka. Bayan an rufe shi da shekara 70, sai aka janye hannun, sai sake mayarwa, aka janye ya mayar, aka janye ya mayar. Wanda yake nuna mana ba matattu ba ne. In mun sake da muka kalli tarayyar Sobiya, yaƙin da aka yi tarayyar Sobiya tsakanin Afghanistan da Amerika, wannan yaƙin da aka yi, in mun kalla za mu ga a nan ma an samu shahidai da yawa, an samu shahidai da yawa. Domin akwai yaron da ya fita ya bar gidansa, ya bar babansa, ya ban kwana da shi, ya tafi wajen jihadi. Kuma yana zuwa can a ƙarƙashin jagorancin shi, yana ƙarƙashin kwamanda wanda ake ce da shi Kamaluddin al-Afghani. Sai turawan Amerika suka harbe shi. Bayan sun harbe shi, gawansa ta kwana 3 a wurin ba a rufe shi ba. Bayan haka aka sake yi masa kabari, sai suka ƙara gaba, suka sake yin sansani a gaba. Babansa yana gida sai ya samu labarin ɗansa fa ya mutu. Shine ya ce sai ya zo wajen Kamaluddin al-Afghani ya ce ina so a nuna mu inda aka mai kabari. Sai aka je da shi aka nuna masa, aka ce ga kabarin nan. Sai ce to ku yi mun haƙuri, ina so in tone ɗana in gan shi gani na ƙarshe. Sai ya tona ramin kabarin. Bayan ya tona sai ya ga ɗan gashi nan jinin jikinsa bai bushe ba, ya fi sati 2 cikin kabari kwance, amma jinin jiki bai bushe ba. Sai ya ɗago ɗan daga zaune cikin kabarin, sai ya zaunar da shi daga kwance, ya zaunar da shi.
Sai ce in dai ɗana ka yi shahada irin wanda Allah ya faɗa da manzon Allah sallallahu, to ɗana mu gaisa in gani, assalamu alaikum. Kawai sai ɗan ya miƙo masa hannu, sai suka gaisa. Bayan sun gaisa, ya riƙe hannun sai ya shiru, sai ya sake shi. Shikenan ya ce to ka kwanta, Allah ya haɗa mu cikin rahamaka. Shikenan sai ya kwantar da shi. Wannan duk yana nuna mana cewa shahada ba mutuwa bace, shahada ba mutuwa bace. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wata mutuwa da za a yi kai gurin ka sake dawowa duniya sai mutuwan shahada, sai mutuwar shahada. To kun ga yanzu in mun kalli abubuwan da muke ciki yanzu, me muke fama da shi na matsala? Shine hubbu duniya wa karahiyatul maut. Wannan shine bala'in da ya same mu, har kafiran duniya suka yo ca a kanmu. Ran da musulmi suka hada wannan, to fa walakanci ya same su, sai su koma gusa'un ka gusa isail, sai su koma kamar tunkuban nan ta ruwa. Manzo Allah ne yake gaya masahabansa, ya ce kun ga musulmi, ƙarshen alkiyama kafirai za su yi ca a kansu kamar masu jin yunwa aka kawo musu tire na abinci suka kewaye shi. Annabi ce Allah za su raga mai? Aka ce ina, kowa kai sara zai tai, sai sun ga sun canye shi. Ya ce to haka kafirai za su yi ma al'ummar musulmi na ƙarshen zamani. Sai sahabbai suka ce amin qillatin nahanu hina idin ya Rasulullah? Annabi, lokacin musulmin ba su da yawa ko? Qala la, innakum fi dhalika al-yawmi kathirun. Annabi ya ce ai lokacin musulmin suna da yawa. A yanzu fa jama'a, bincike ya nuna babu wani addinin da yake da yawan mabiya kamar musulunci a duk duniya gaba ɗaya. Duk duniya yanzu gaba ɗaya in ka lura, duniya tana da mutum nawa? Bisa ga lissafi duniya tana da mutum biliyan 7 ko kuma biliyan 6 da miliyan 900. Abinda musulmi, abinda duniya take da shi gaba ɗaya na ɗan adam, biliyan 6 da mutum miliyan 900. To idan ka ɗauki biliyan 1 da miliyan 900, yawan musulmi ne na duniya gaba ɗaya. Saura biliyan 5 su kuma can za ka rarraba, kuma duk gurguzun 'yan jahannama ne. To ku ba ku ga wannan lissafi, ka ga yawan da musulmi suke da shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi har ya bar duniya. Musulmin da suka yi imani da annabi ba su kai rabin Gusau ba, rabin garin Gusau ba su kai ba. Amma da yake an samu imani, sai gashi gaba ɗaya duniya ta saurara musu. To amma a yau ku diba ku ga yawan da muke da shi, ku diba ku ga tarin jama'a da muke da shi. Sai annabi ya ce ai, sahabbai suka ce annabi, lokacin musulmi ba su da yawa? Ya ce suna da yawa lokacin. To saboda me za mu samu wannan matsala? Sai manzo Allah ya ce musu min wahani, min wahan, saboda rauni, wahanu zai same su. Kaga wannan sahabi ne, kuma kalmar wahanu larabci ne, amma su sahabbai ba su san me ma rauni ba. Qalu mal wahan ya rasulullah? Annabi, me rauni? Wani rauni ne zai samu musulmin ƙarshen zamani? Sai manzo Allah ya ce musu hubbu duniya wa karahiyatil maut, son duniya da tsoron mutuwa. Kowa ka gani to son duniya a cike da shi, kowa ka gani tsoron mutuwa ya kai. To kuma ai sai an mutu, sai an mutu. Ko kana tsoron mutuwa sai ka mutu. Na'am, to ahlan wa sahlan, barka zuwa, masha Allah. Na'am, to kun ga wannan rauni in ya same mu, to fa ba yadda aka iya kuma. A ƙarshe sai dai hannu rabbana kawai, kowa ya tsaya yayi saranda. Don haka musulmi sun samu kansu cikin musiba, musulmi sun samu kansu cikin matsala tun daga sauran 'yan uwanmu na duniya gaba ɗaya. Yanzu ku diba ku ga ƙasar Isra'ila irin yadda take ma musulmi a Jaziratul Arab. Yahudawa fa jama'a, duniya kaf, duniya gaba ɗaya, da Yahudawan Amerika da na Isra'ila da na Rasha da na Indiya da na ko'ina, in ka tattara yawansu ba su kai miliyan 5 ba. Yahudawan duniya gaba ɗai ba su kai yawan mutum miliyan 5 ba, amma kuma suke control ɗin duniya gaba ɗayanta. Saboda me? Saboda su adda ilimi. Ba Yahude bai raina ilimi, bai raina ilimi. To mu me yasa ba za mu tashi mu yi ilimin ba? Kaga anan an baro mu gaba ɗaya. Abu na biyu, mun samu kanmu cikin rauni. Yanzu misali mu ɗauki wannan jiha da muke zaune cikinta. Ku diba ku ga musiban da muke fuskanta, abinda za mu ciya mana wahala. Duk wanda ya buɗe baki sai ce gwamnati, duk wanda ya buɗe baki sai ce gwamnati. Wai waye gwamnati? Da ba za mu koma ga Allah ba. Allah yana gaya mana wa man yattaqillaha.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Barakallahu fik. Wannan ayan a ƙarƙashin tafsirinta, Mujaddadi Al'ajahuri rahimahullahu ta'ala ya ce wannan aya saƙon da take ɗauke da shi shine da musulmi za su ji tsoron Allah, su bi Allah, ya ce wallahi ko ba su yi saye da siyarwa ba, kowane gida sai Allah ya wadata su. In ji wa ya faɗi wannan? In ji Mujaddadi Al'ajahuri rahimahullahu ta'ala. Kun ga wannan maganar da ya faɗi, magana ce fa da ya kamata duk mu lura da ita. Shi kuma Allah sai ya ce walau anna ahlal qura.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Barakallahu fik. Allah ne yake gaya ma duk duniya mu fahimta, ya ce walau anna ahlal qura amanu, da mutanen alƙarya za su yi imani da Allah, su bi Allah, su kaɗaita Allah, su tsaya su yi abin da Allah ya ce su yi, su bar abin da Allah ya ce su bari. Allah ya ce lafatahana alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu hanyoyin arziki da albarka daga sama. Allah da kansa zai buɗe mana. To amma a yanzu gaba ɗaya kowa ya sare. Shi ko manzo Allah abin da ya ce a hadithul qudusi, Allah ya ce a gaya mana ana inda zannu abdi bi, ina nan inda bawa na yake zato. Tunda mun ɗauki yanzu laifi duk mun ɗora ma gwamnati, sai Allah ya bar mu da gwamnati. Ran da gwamnati ta gyara, ku fita cikin matsala. Ran da gwamnati bata gyara ba, shikenan, sai dai a yi ta kai ku makabarta ana rufewa. Amma sai mu saki kowa. Gwamnatin nan mun riga mun gano matakin da ake ciki. Kuna kallo abinda gwamnatin mu take yi. An naɗa ministoci, mutum nawa ne ministocin nan? An ɗauko masu kashi dame da me an ba su mukamai. To kai kana ga wannan gwamnatin za ta maka adalci? Wani adalci za ta ba? Abin da za ta maka kawai sake ta ka kama Allah. Tawakkal alar rahmani in kunta aqilan wa yatika bil arzaqi min haythu la tadri. Fa kaifa takhafu al faqara wallahu raziqun wa qad yarzuqu al adyara wal hutu fil bahr. Sai mu koma mu kama Allah gaba ɗaya, sai kaga Ubangiji yana ta kawo mana haske, yana ta kawo mana alkhairai. Amma tsakani da Allah, in muka ɗauko al'amuran nan muna ɗora ma wata gwamnati wata kaza, ina gwamnati? Waye gwamnatin? Ai mutane ne gwamnati. Shi ma bai iya makansa komi. Isti'anul makhluqi bil makhluqi kasti'anil masjuni bil masjun. Kwatankwacin abin shine yanzu muna cewa gwamnati ta zo ta fidda mu cikin kunci, kamar mutum ne yana ɗaure a gidan yari, wannan an ɗaure mai hannaye, shi kuma wannan an ɗaure mai ƙafafuwa da hannaye. Shi wanda aka ɗaure ma hannu kawai sai ya je wajen wanda aka ɗaure ma hannu da ƙafafuwa, ce da Allah malam ka taimaka mun, kai mun hanya a fidda ni. Da Allah jama'a, yayi hauka ko bai ba? Da zai iya yi ma wani hanya, wa zai yi ma hanya? Kai ne. To wallahi kwatankwacin haka muke yanzu, muna kai ƙara inda bai kamata a kai ƙaran ba, bai kamata ba. Yanzu nan duk taron nan namu da za mu ɗauka daga yau zuwa sati mai zuwa, kowannen mu ya tashi cikin dare ya kabbarta sallah, ya fashe ma Allah da kuka, ya ci gaba da magiya yana roƙon Allah, ya yi ibtihali. Kullum ka ɗauki wannan, ka yi abin da ya sawwaka, ka karanta Ƙur'ani ko hizu ɗaya ne, bayan ka ƙare ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Mu koma mu kwanta, mu ɗauki sati ɗaya rak mu gani zuwa ran ita yau. Insha Allah duk wanda ka gani nan sai ka gan shi da sabon ɗinki. Wallahi sai ka gan mu da sababbin ɗinki za sa. To amma kaga ina, shedan ba zai bari ba, shedan ba zai bari ba. Ko da ka yi yunkurin za ka ɗaukan, ina, shikenan kuma sai ka ga turidu salahan summa tatba'u man gawa. Kana son ka yi gyara, amma kuma wanda kake bi duk batattu ne, ka gyara ba zai yiwu ba. Kwarai, turidu wisalan tabi'an subulan nawa. Wai kana son ka isa gari, amma kuma kana bin hanya mai nisa. Kai ne kake so ka tafi Shinkafi, kuma sai ka kama hanyar Ɗan Sadau. Don Allah jama'a, yaushe za a kai Shinkafi? To yanzu kwatankwacin haka muke, Shinkafi muke son zuwa, amma sai muka bi hanyar Ɗan Sadau.
Kuma hankalinmu a kwance, ana tafiya ana ta hira, wai so ake a kai garin Shinkafi. Kaga tafiya ba za ta yiwu ba. To yanzu kwatankwacin a haka muke yanzu, al'amura gaba ɗaya sun cunkushe, musibu sai karuwa suke yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, sai mu kalli abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi suka yi gogewa da shi na wahala, da suka wahala suka wahala, Allah maɗaukin sarki ya kimsa musu haƙuri. Sai gashi kafin ka ce wani lokaci duk sun zama miloniya. Allah ya azurta su, ya wadata su, ga kuma imani ya haɓaka, ga musulunci ya watsu cikin duniya. Wajahadu ma'ahu fillahi wajtahadu wa hajaru walahu awaw wa nasaru wa bayyanu al-farda wal masnuna wa atasamu lillahi wa atasabu billahi fantasaru. Sun kai addini inda duk ya kamata a kai, sun bayyanar da farilla da sunnoni lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inda addini bai kai ba, sun kai shi har ya wuce wurin. Wannan ya nuna su riƙe amanan da Annabi ya ba su. To mu kuma a yau kaga abin mamaki, yana da wuya ka isko mun ci gari guda mun musulunta da su, gari ɗaya da wuya ka isko haka. Mutum ya ƙare rayuwarsa gaba ɗaya zaune yake, ba sallah, ba salati, ba karatu, ba karantarwa. Kaga wannan ya kamata mu yi wa kanmu faɗa. In kuɗi ne muke nema, ina kuɗin? Babu. Kaga rayuwarmu tana ta tafiya a banza. To don haka, wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatin min al-ilmi wasbah fi buhuril fawaidi. Wa inni imru'un lam yahya bil ilmi mayyitun wa ajsaduhu qabla al quburi quburu. Dole mu tashi tsaye, kar mu rena ilimi. Yahudawa da suka riƙe ilimi, Allah da kansa ya jinjina musu, ya ce ya alamuna zahiran.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Allahu akbar. Kaga Allah da yake ya san su Yahuda na duniya ne, to Allah da kansa sai da ya jinjina musu, ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. In dai rayuwar duniya, Allah ya ce suna da ilimi kan haka. Amma rayuwar lahira, Allah ya ce sunan kan arab kana da su ba san komai a lahira ba. To kai musulmi da ya kamata ka haɗa biyu, ka san duniyan, ka san lahira, sai zama babu ko ɗaya, ba duniyan ba lahira, sai dai dogon guri. Duk wanda ka gani nan cike yake da guri. Kisa manzo Allah da yake ba mu labarin ɗan adam da gurin da ɗan adam yake da shi, sai ke cewa ma yamla'u batanu ibnu adama illa turaba. Ba abin da zai cika cikin ɗan adam ya ƙosar da shi sai kabari, saboda dogon guri. Law kana libni adama wadiyani labtagha bihi masalis. Da ɗan adam yana da kogi biyu na zinare, wannan korama ce ta zinare, wannan korama ce ta azurfa. In dai ɗan adam yana su, ya ce kai, ina ma a ce ina da kuma tagwalagwalai. Ɗan adam saboda dogon guri. To kaga ba za a gushe ba cikin gurace gurace. To amma mafita guda shine gaba ɗaya mu saki komi mu kama Allah. Idan muka riƙe Allah da gaske, wallahi tallahi Allah zai gaskata akan mu. Allah Ubangiji, kai mana wannan arziki. Allah kai mana arziki, ka yaye mana dukkan damuwan da muke ciki. Na'am, to Allah yake gaya mana abin da ya faru a filin Badar. Sai kenan sai Ubangiji yake gaya mana, suka ce rabbi, ya Ubangiji, fala taj'alni fil qaumi zalimin. Allah, kar ka sanya ni cikin mutane azzalumai, fa ahlaka bi ihlakihim, in halaka da sabaciyan halakansu. Dama su azzalumai halakakku ne. To lokacin da ka san mutum halakakke ne, bai kamata ka zauna da shi ba. Wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Allah ya ce lallai inna ala an nuriyaka, cewa mu lallai za mu gwadar da kai, ma na'iduhum, abin da muka tanada ma waɗannan na azaba da kicewa, laqadiruna, kuma mu masu iko ne kan aikata wannan. Zaka sai Allah ya ce idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe abin da yake shine mafi kyau, ai khislatun min as-safi wal i'rad an, ka zamo mai yafiya, ka zama mai bijirewa kan wawaye. Shine in wawaye maka laifi, ka kau da kai, kai kaman baka gan shi baka hita batu ne. In mutum ya yi maka mummunan abu, yana ganin zaka ɗauki mataki, ka ce wallahi na yafe maka. As-sabru aula wa ilaihi yurja'u, fabda'a bihi wa huwa ilayka anfa'u. A haƙuri shine ake fatan a fara yi. Mun yi bayani akan haƙuri, aka ce akwai sabaru, akwai hilmu. A hadisi sahihi sai manzo Allah ya ce kadal halimu an yakuna nabiyya. Halim saura kaɗan ya zamo annabi. In aka ce wannan wato mai haƙuri ne, to yanzu sai ka ce to waye mai haƙuri? Wata rana ana karatun hadisi gaban malam, sai aka faɗi kalman sabaru da hilm.
Muka ce malam, to wa ake ce mai haƙuri? Sai malam yake ce mana wanda ake ce mai haƙuri shine wanda in an mare shi mari ɗaya, shi ma sai ya rama ɗayan, bai ƙarawa. Malam ce to wannan shine mai haƙuri. Hilm, wanda ya kai halim, shi kuma shine huwa allazi la yastafidhu al-ghaiz, shine wanda da ka mare shi, da ka ɗauko ₦1000 ka bashi sadaka, a wajensa duk ɗaya. Da ka ce Allah ya maka albarka, da ka ce ka ci kaza kaza ka, a wajensa duk ɗaya. Shi sa annabi da kansa ya jinjina ya ce kai kadal halimu an yakuna nabiyya. Halimu saura kaɗan ya zama annabi. An fahimta? To anan mu kalli maganar da malam yayi. Sai malam ya ce wanda ake ce mai haƙuri shine wanda in an mai mari ɗaya sai ya rama ɗayan. To wallahi ba za ka gano girman maganan da malam yake faɗi ba sai wannan waƙi'an ta faru a kanka. Ai da wuyan gaske a mari mutum mari ɗaya ya rama ɗaya. Wani in an mare shi ɗaya, in yayi mari yayi mari, ya sa ƙafa ya shura, ya ɗauko icce ko bulala ya ci gaba da, amma fa a wajensa duk bai rama marin ba. Kuma duk ya gama maka wannan wulakancin sai ya kai ƙaranka kuma. Kaga akwai haƙuri a nan? Kaga ba haƙuri. Amma ku ji hikima irin ta masana. Sai malam ya ce wanda in kai mai sai ya rama daidai da kai. Kaga wannan shine babban al'amari. To malam, jazakallahu khairan. Na'am, ana buƙatan haka ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri. Dan haka suke cewa as-sabru aula wa ilaihi yurja'u. Abin da ake ce ma as-sabru shine as-sabru inda sadamatil ula, haƙuri wajen bangazan musiba na farko. Wataƙila mota ka saye sabuwa, ana ta zuwa ana ɗani, abokanka suna karɓa. Wani ya karɓa ya fita bakin hanya kawai shikenan sai ya haɗu da ɓarayi suka kara mai bindiga, kawo mota. Kawai sai miƙa musu makulli. Kawai sai aka gan shi ya dawo saman kabu kabu ko ya dawo ƙasa. Wani ina mota? Wallahi barayi sun ɗauke ta. Ya ce wallahi ba komi. To ka biya kuɗin mashin ɗin da ka hau ko baka biya ba? In biya maka. To wannan haka ake buƙata. Kaga ya tunkuɗe abin nan take, kuma zai samu ladan haƙuri. Ba sai da aka zo aka yi taban haƙuri, aka kai abu ya gagara, sai aka kai ka ga surkinka ko wani malaminka ko wani mutum wanda kake jin magana, sai ya kira ka, wani, tunda abin nan ya riga ya faru a bar mu Allah. Ya ce to shi kenan ranka dai, tunda kun sa baki mun haƙura mun bar mu Allah. To wallahi ko ga Allah baka da lada, saboda baka yi haƙuri ba. An fahimta? Don haka wannan shine nau'in haƙuri. Nau'in haƙuri, cikakken mutum mai haƙuri shine mutumin da na ƙasa da shi zai zalunce shi kuma ya kau da kai. Na ƙasa da shi, kamar kana da shekara 30, sai yaro ɗan shekara 7 ya zo ya yi maka rashin mutunci, saka ce wallahi ba komai yaro, tafi na yafe maka. To lallai tabbas kana da haƙuri. Amma lokacin da ɗan shekara 30 ya walakantar da yaro ɗan shekara 7, sai yaro ya ce na yi haƙuri, to ƙarya yake, dole ce, saboda ba yadda ya iya, don an fi ƙarfinsa ne. An gane wannan? To wannan shine bambancin da ake samu a tsakankani. Allah ka ba mu haƙuri. Na'am, sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana idfa billati hiya ahsan sayyi'a, ka tunkuɗe mummuna da abin da yake shine ahsan, ba fa hasanun ba, a'a ahsanu, kalmar mubalaga ne, an isa matuƙa ciki. Azahum, cutarwansu iyaka kai. Wa hadha qabla amri bil qital, wannan aya ta zama mansukh kafin a saukar da ayatul qital. Nahanu a'lamu bima yasifun, Allah ya ce mu ne mafi sani ko mu ne muka sani daga abubuwan da suke siffanta manzon Allah sallallahu ko suke siffanta musulunci ko suke siffanta wannan littafi na alqur'ani. An yukazzibun, suna ƙare, an yukazzibu, suna ƙaryata wannan littafi ko alqur'ani. Wa yaqulun, suna cewa fa nujazihim alai. Allah ya ce to wannan ƙaryata wanda suke yi, da sannu za mu saka musu akan abin da suke aikatawa. Allah ya kare mu. Wa qul rabbi, ka ce ya Ubangiji, a'udhu bika min hamazati shayaɗin, Allah ina neman tsari gare ka wato daga tofin nan na shaidanu ko na zagatihim, wato tsallaka iyakansu, bima yuwaswisuna bihi, daga abin da suke sa mutane ciki na tunani shaidanu. Wa a'udhu bika, ina neman tsari gare ka, rabbi yana nufin ya rabbi, an yahdurun, cewa shaidanu su hadarto mini fi umuri, a cikin dukkan al'amurana. Li'annahum innama yahduruna bi su'in, domin su shaidanu sukan tunkaro mutum ne da mummunan abu. Hatta ibtida'iyya kenan, idza jaa ahaduhumul maut, har
إذا جاء أحدهم الموت قال رب لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Barakallahu fik. To ita wannan aya da Allah ya ce a'udhu bika rabbi an yahdurun, ko wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Wannan aya tana nuna mana dole ne mu tashi tsaye da neman tsarin Allah daga shaidan. In an ce shaidan, kaga guda kenan, shayatin jam'in shaidanu kenan. Kaman qatalu da qital. Ka qatalu kisan kai, qital ƙananan yaƙe-yaƙe. To wannan da Allah maɗaukin sarki ya faɗi wannan, tabbas shaidanu suna tasiri cikin rayuwarmu, suna tasiri cikin hulɗoɗinmu, suna tasiri cikin tunaninmu, suna tasiri cikin yanayinmu na rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana itikafi, sai matansa biyu suka kawo mai ziyara masallacin shi. Sai ga wasu mutum biyu sun kamo hanya da su wuce, sai annabi ya ce ku zo, ku zo, ku zo. Sai suka zo. Sai ce waɗannan fa matana ne da kuka gani ina tsaye da su, wannan Zainab ce da wance. Suka ce Rasulullahi, me ya kai haka? Ya ce in inna shaytana yajri min ibni adama majarad dam. Shaidan yana shiga cikin jikin ɗan adam, yana tafiya duk inda jini yake, dan kar ku je ku zarge ni da wani abu Allah ya rushe ku. Kadi ba haka tausayi irin na manzon Allah. Kuma anan sai annabi sallallahu alaihi yake gaya mana ɗan adam yana da rauni, wallahi yana da rauni. Ba abin da shaidan bai iya zuwa yanzu ya canza maka tunani. In ajiya kana ganin abin bai yiwuwa, to a yau kan ai kaga zahiri. Yanzu yanzu za ku rabu da mutum kan sai ka ji ya canza. Ai ya shiga ƙungiyar asiri, ai ya karɓi maita, ai ya zamo kidnapping, ai ya shiga Boko Haram, ai ya shiga jihadi, ai ya shiga kaza, ai ya shiga kaza. Haka za ka yi ta kallo nan take. Me yake canza wannan? Shine kuɗi. Da an nuna mai kuɗi kawai nan take. Yanzu ku diba ku ga abin da zai baka mamaki. Wani yaro da ya haɗu da abokinsa, wani abokinmu ne ya zo yake ba mu labari, tare suka yi haddan Qur'ani da yaro. Sai ke ce man yake ba mu wannan labari nan cikin gidana can inda muka taso, yake ban wannan labari. Ya ce wallahi abin ya ba su mamaki. Ya ce mutum ne sun yi zama da shi manyan tsangayu na karatun Qur'ani. Kawai shikenan sai ya haɗu da abokinsa a wata ma ƙasa ba wannan ƙasan tamu ba. Ya gan shi cikin wata jeep. Sai ce a wane kai ne? Shi kuma yana ta yankan akai fa, har yanzu yana ta karatu. Sai ce wallahi wane ni ne. Ya ce a a a. Ya ce to ai shigo mu tafi gida. Ya buɗe masa mota kawai sai suka shiga sai gida. Ya ce wane ka ga yadda rayuwa ta? Ya ce wallahi ka gani. Wani Allah ya ɗaukaka ka irin wannan arziki. Ya ce a tsaya, kai ma kana so? Ya ce ina so. Ya ce to wallahi mahaifiyata na bayar, in kana iyawa shikenan. Sai ce mahaifiyanka? Ya ce kai mahaifiyanka tana raye? Ce tana raye. Kana iya bada ita? Ya ce shi ma zai iya bada ita. Ya ce to shikenan. Sai ya ce to mahaifiyanka tana cin biredi? Sai ce i tabbas kullum nakan sayi biredi in kai mata. Ya ce yawwa, to tsafin da ake jikin biredi ake, in ka je ka bata da ta gutsura wannan biredin haka za ta kame ta bushe, sai dai aman kuɗi kawai, sai adadin kuɗin da kake so. Sai ce ai ina bukata. To wani abin mamaki, shi Malam Aminu da yake ba mu wannan labarin sai ce a gidan akwai wani yaro waton kurma ne, tun da aka haife shi bai taɓa magana ba, bai taɓa magana ba, gashi kurma kuma gashi mahaukaci. Amma ku ji abin mamaki, ranar sai ga yaro ya yi magana tun da safe. Ya ce innanmu, innanmu, yau in wane ya kawo biredi karki ci. Mutanen gida suka yi ta mamaki, to me ya faru? Ita kuma sai maganan ta tsaya mata. Dare ko na yi sai ga yaro da biredi guda biyu, shigo da biredi guda biyu, sai kai mahaifiyan shi guda, kuma ya matsa mata lallai ta ci. Alhali da in ya kawo ya aje kawai ya fita ya tafi yasa. Ɗaya biyu sai ya dawo ya leƙa, sai ya kai biredin guda ɗakin mahaifiyan guda kuma ɗakin sa sai aje. Ɗaya biyu sai ya dawo ya leƙa, wai maman mu har yanzu biki ci ba? Ta ce haba kai ko, ai tunan ce maka zan ci, zan ci. To da ya ga ta matsa, da ta ga ya matsa, sai ta tashi ta saɗaɗa, sai ta ɗauki wannan biredin sai ta kai ɗakinsa ta aje, sai ta ɗauko nasa ta dawo ɗakinta da shi.
Da ya sake dawowa ya matsa, ta ce, "Kai ne ka fa matsa, barin ci biredin nan." Ai yana ganin ta ɗauki ledan biredi ta buɗe kawai, sai kama hanya ya fita ya bar ɗaki. Ya ce, "Alhamdulillah, buƙata ta biya." Kawai matan nan ta kama biredi ta ci. Shi kuma ya je ɗakinsa, a madadin ya kwanta sai ya buɗe wancan biredin shi kuma. Ai ko yana gatsa biredi malam, kawai sai ya kami cikin ɗaki. Wallahi sai aman kuɗi, kafin ka ce wani abu ɗaki ya cika da kuɗi, har tagogi aman kuɗi suke. Sai uwan ta leko, sai ta ga kuɗi, sai ta ɗora hannu akai tana inna lillahi wa inna. Sai ta kira ƴan uwan, ta ce, "Kun ga abin da wani ya so ya maida ni." Shine ƴan uwan gaba ɗaya suka taru, sai suka ittifaki cewa su watsa ma ɗakin nan kalanzir, sai su sa mai wuta. Sai suka ƙone ɗakin gaba ɗaya, har da yaron ya ƙone. Yau ku ji abin da yau wannan hau musulmi ne, ba kafiri ba ne. A kan duniya kun je yadda abubuwa suka canza. To irin waɗannan bayanan in kana jin su, wallahi tun baka yadda dole sai ka kai ga ka sallama. Tun abin bai ba, yanzu abin har ya zama bai ba da tsoro ma, bai ba da tsoro ƙwarai da gaske. Me yake ba mu wannan al'amarin? Wallahi son duniya. Yau son duniya ya kai gaba abin da ba iya yi ma ɗan adam. Kuma duniyan nan fa, wa ma tamkusu duniya wala anta tamkusu. Ita fa duniyan ba zama za ta yi, balle kai mai biɗanta ka zauna. Yanzu da ka tafi makabarta, ka je makabarta kawai ka zauna ka kalli makabarta, malam wani, malam wani, alhaji wani, alhaji, duk suna nan kwakwanci. Duk Allah wannan bai ishe ka ba. Wani ka san har ka koma ga Allah baka kaiwa farcensa a wajen arziki, farcen wannan ba za ka kai ba. To amma kuma gashi nan mun miƙe kafa muna zaune muna ɗaukan wannan, duk ba darasi ba ne. Yau makabartan ma ta zamo wani wuri ne da za a je a yi nishaɗi. Ta kai ga mutum zai sa gawa a kabari. Wannan gabana na ga an yi, gawa ne fa zai sa a rami, sai aka bugo mai waya. Wallahi sai ya saki gawan, ya riƙe ta da hannu ɗaya, ya ɗauka waya. Da Allah wani ka bari, baka san wani ya rasu ba ko? Ta wallahi ban sani bai ce ai to muna nan makabarta ma yanzu haka. Ya gama magana da zai tukuna aka ci gaba da sa gawa a rami. Ta kai ga wannan matsayin. Shi ko Hasanul Basari mutum ya gani a hanyar makabarta yana cin gyada, a hanyar makabarta, ba cikin makabarta ba, kan hanya. Hasanul Basari ya ce, ka ganka baka da imani, yanzu har kana iya natsuwa ka ci abinci ga almautu amma maka ga mutuwa kusa da kai, baka kallon makabartar na hankalinka ya tashi. Ya ce, kai wani, lalle na tabbatar imaninka yana da rauni ƙwarai da gaske. Don Allah ka diba ga ajiya yadda mutane suke, amma a yau ga yadda ya zama. Al'amura ne sai dai mu ce Allah ya mana luɗufi. To jama'a, sai mun tashi tsaye daga neman tsari daga sharrin shaidan. Shaidan yana tasiri akan mu ta ɓangarora da yawa, kuma babu wanda ya isa ya bugi kirje ce ya fi ƙarfin shaidan, sai dai wanda Allah ya tsari. Domin shaidan ya buga da manyan ma, an tashi kare jini biri jini. To ina ga kai kuma da kake matsayin homajul homali, guguwan da iska ta ɗauko, ka san inda za ta wurga ka, ko ta kai ka kwata, ko cikin tsohuwar rijiya, ko saman katihu kantin daji a wurgar da ledan, ko kuma inda Allah ya kaddara za a kai. To amma kaga wannan fa kenan. To mu da muke da irin wannan raunin, ta yaya za mu iya bugun ƙirji mu ce mun fi ƙarfin shaidan? Wallahi ba mu isa ba. Sai dai Ubangiji muke roƙonsa ya tsare mu. Allah ya tsare mu. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Allah ka tsare daga shaidanu su hadarto min. Dan shi shaidan, kalma an yahdurun ana nufin fi umuri, li annahum innama yahduruna bisu, sai su halarto maka da miyagun tunani. Shaidan ya ta sa maka tunani na banza, ka kama wancan, ka kama wancan, ka kama wancan, ka kama wancan, har ya kai ga ya cutar da kai. Kaga wani yana sallah amma shaidan ya gama da shi, yana ta sa mai miyagun tunanunnuka, yana sa masa mummunan labari, ya kawo wancan, ya kama wancan, ya sake, ya kama wancan, ya sake, ya kama wancan, ya sake, har abin da Allah ya so. To kun ga wannan musiba ne na shaidan. Allah Ubangiji ka yi mana kariya. Shi yasa sai mun fi ƙarfin zukatanmu. Aikin alkhairi kai ne ba za ka iya yi ba. Masana suka ce sai ka yi kokuwa da shaidan ka kayar da shi. Dan shaidan zai ta kansa maka. Yanzu misali, kana nan zaune suka ce, kai, yau kan fa ina ganin in an tashi karatun nan sai na ba da sadakan ₦500 a sayo mai a zuba ma janareto. Shikenan ka kudurta wannan a rayuwanka. Sai shaidan ya zo, ka ba da 500, kai mahaukacin wani gari ne? Eh, ka fa sani jiya ma ce fa nan sai da aka ciyo bashi. Eh, ka sani kai ma kana kan hanya mashin ɗinka mai ya ƙayi. To kai wawan ina ne? Tunda dai ai zuwa ma makarantar shi ma alheri ne, shi ma ya ishe ka. Da 500 ne ka tashi ka ce, kai, barin ba da 200. Kafin minti 10 ta cika, 200 sai ta koma naira 50, 50 ɗin ma sai kai na ma haƙura, ba zan bayar ba. Kaga shedan ya ci riba akan ka, shedan ya ci galaba. To haka shedan yake mana wannan bita da kullun. Wallahi ba wanda shedan bai mai wannan. Yayi niyan alkhairi, shedan yayi ta mai bita da kulli. Hatta da zuwa nan wurin da muka yi, ba mu fa samu daman zuwa ba sai da muka yi kokowa da shedan muka rafka shi ga ƙasa. A yanzu misali, duk wanda ya zo nan, mutum nawa kuka wuce kuka zo nan? Eh, baka san adadin mutum nawa ka wuce ba. Kana ga shi ya wadatu daga abin da ka zo biɗa? A shi ma yana buƙata, amma Allah bai rubuta masa ba. Kai kuma sai Allah maɗaukin sarki ya maka wannan arziki kuma ya sa ka fi ƙarfin shaidan. Wallahi ba abin da za ka yi ma Allah sai godiya. Kuma ba za ka gano Allah ya maka luɗufi da jin kai ba sai ran da Allah ya ƙwace wannan baiwar. Daga ran da Allah ya ƙwace, da kullun da yamma makaranta kake zuwa, sai aka harba ka zuwa filin ƙwallo, da yamma ya kana can, sai an kira magariba ka dawo. Ko da zaka iso gida an gama sallan magariba, sai dai kai sallan ka kai kaɗai. Kai daga nan ka san bala'i ya same ka, bala'i ya same ka. Saboda me? Saboda an raba ka da bin Allah, an dawo da kai kan bin shaidan. To irin wannan ba kowa Allah yake bashi wannan ba sai mai imani, sai mai imani. Dan haka muna roƙon Ubangiji ya ba mu quwwatul iman, Allah ya ba mu ƙarfin imani, Allah ka samu fi ƙarfin zukatanmu. Na'am, to don haka wannan wajibi ne mu zinki neman tsari daga sharrin shaidan. Neman tsari daga sharrin shaidan shine mu yawaita karanta Ayatul Kursi lokacin bacci da kuma bayan mun tashi daga bacci, ko mu zinki karanta qula'uzai bayan sallan farilla, dan fatan mu samu kariya daga sharrin shaidan da kuma cutar wanda yake mana. Allah Ubangiji ya ƙara tsare mu. Ubangiji amin. Ubangiji ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut. Shaidan ɗin nan ba zai gushe ba yana lizimtanka. Ka san ran da aka haifi dan adam, in ka ji ya fasa kuka, to shaidan ne ya kawo mai hari a lokacin. Kuma shaidan din ba zai rabu da shi ba sai ran da aka tsaga kabari aka kwantar da mutum ciki, ko kuma sai ran da aka fidda rai a jikin ɗan adam tukuna shaidan zai janye kayansa. Kullum kuna tare da shaidan. Ina ga ba bukatan sai mun yi kissan shaidan, saboda na daɗe ina maimaita shi. Mun yi kissan shaidan ko cikin azumin nan na bana mun ɗan tattaɓa gwargwaron hali, ko muna da majalisai da muka yi tun sama da shekara 10, kusan ba shekarar da ba mu bayani kan makircin shaidan da kuma sharrinsa, wanda yana bin mu, yana yaƙan mu, yana ɗaura mana ɗamara a kowane ɓangare. To amma in mun kalla, babu inda shaidan ya fi mana bala'i kamar wuri ɗaya. Wuri ɗai shaidan ya fi yin bala'i shine ranar mutuwa. Ranar mutuwa wallahi shaidan yana da bala'i a wurin ƙwarai. Da yawa wanda muke ganin musulmi ne amma ya cika ba musulmi ba, saboda sharrin shaidan da makircinsa. Da yawa wanda za mu je sallar jana'izan sa wallahi ba musulmi ba ne, shaidan ya samu galaba kansa. To ta ina shaidan ne yake tasiri akan mu wajen mutuwa? Shine ran da dan adam zai mutu, sai shaidan ya zo, zai zo maka da siffan babanka da ka san ya mutu, ko yayanka ko kaza, ya kawo ‘ya'yansa su zo a suran mata, waɗannan su zo a surorin maza wanda duk ka sani, sai su zo a mummunan kama. Kuma dama duk ɗan adam ya zo mutuwa ana jarabansa da ƙishin ruwa. Sai shaidan ya zo da mummunan kama ya ce ni ne fa wani, ka gane ne? Ce na gane ka mana. To mutuwa addinin musulunci bai ja mun komai ba sai bakin ciki da bala'i. Ka zaɓi addinin Kirista ko addinin Hindu ko addinin Budda, in ka mutu ciki za ka samu kaza, za ka samu kaza, za ka samu kaza, saboda ƙarya da sharri da makirci irin na shaidan. An gane? To a wannan yanayin sai ka ga ɗan adam kallon irin yadda ya ga mummunan kama ga ɗan uwa ne, sai ta to bari dai ya kudurta wancan addinin, ta iya yiwa watakila shi addini. Daga rana an rayu ana musulmi, an cika ba musulmi ba. Allah ya mana kariya. Kaga shaidan ya samu galaba a wurin. A nan in ya buga bai samu galaba ba, sai ya zo maka da ruwan sanyi a cikin tasa. Ka san mai jin kisa in ya ga ruwan sanyi, ko musamman cikin tasa, ita ma tasan ta ɗau sanyi. Sai masa to in ka yadda ka mutu a addinin Yahudanci, to ga ruwa nan zan baka, amma muddin ba haka ba, to wallahi wannan ruwan kwalelenka. Kawai sai ka ji dan adam ya ce to kawai barin kudurta. Da ya miƙa wuya kan wannan, shikenan sai shaidan ya janye ruwa, kuma sai mutuwa ta sauko kansa. To iri-irin waɗannan kamanceceniya shaidan ba zai gushe ba, ya fito da wannan kalan, ya juya wannan salo, ya koma wannan. Wallahi sai ya ga ya raba mutum da imani, sai wanda Allah ya tsari. Ran da manzon Allah ya yi wannan wa'azin, sahabbai gaba ɗaya kuka suka yi ta yi. Akwai sahabban da wallahi sun gagara tashi daga wurin, gida aka kama su aka yi ta kai su gidajensu, saboda sun ji irin abin da duk mai imani Dole hankalinsa ya tashi daga wannan al'amari. Suka ce, ya Rasulullahi, me mafita? Sai manzo Allah ya ce mafita shine ku zinki karanta wannan aya bayan sallan farilla: rabbana la tuzigh qulubana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Na'am, barakallahu fi. Wannan aya ita ce mafita. An ce Sayyidina Abubakar bai taɓa barin ta ba har ya koma ga Allah. Duk bayan sallan farilla sai ya karanta rabbana, yana nufin ya rabbana la tuzigh qulubana, Allah kar ka sa shedan ya karkatar da zukatanmu, ba'ada idh hadaitana, bayan kuma ka shirye da mu. Wa hab lana min ladunka rahama. To malamai nan a kasarul mufassirin, malaman tafsiri suka ce kalman wa hab lana min ladunka rahama, Allah ka mana arzikin mala'ika Jibrilu ya halarto lokacin mutuwar mu ya koran mana shaidan. Shine ake nufin da wa hab lana min ladunka rahama innaka antal wahhab. Allah domin kai mai baiwa ne. To in Allah ya maka wannan arzikin sai ka samu galaba, sai ka samu nasara. Shi yasa ake son lokacin da jiki yayi nauyi ga majinyaci to a samu mutanen kirki kusa da shi, a yawaita karanta mai alqur'ani. In babu karatun qur'ani, ku sa mai kaset ɗin qur'ani. Kada ce a sa mai waƙan Shata don ya samu relief. Kaga an ƙara ma shaidan fawa kenan. Haka ake cewa tunda yana da hawan jini a sa mai waɗannan waƙoƙin. Ina babu shi ma Shatan da zai dawo duniya da ya tsine mawaƙan nasa, da ya tsine mawaƙan da yake da kansa. Don haka wajibinmu ne jama'a nan mu yi ƙoƙarin da duk za mu yi mu ga mun nemi kariyar Allah daga wannan makirci na shaidan. To kaga da shaidan ya samu ka cika da wannan kalman sai ya yi ta murna da farin ciki, da ce kaga ya rayu musulmi amma za mu yi ta zama da shi cikin wuta. Idan mutum ya cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shaidan sai ya yi kwana 3 yana makoki, yana kuka, yana ci aikin banza, shekara kaza ina binsa, na kulla mai makirci da dare, na yi da safe, na yi da daddare, na yi a gida, na yi wurin aiki, amma yanzu ina ji ina gani zai shiga aljanna ni kuma in tafi wuta. To sai shaidan ya yi makoki na kwana 3 yana fama da bala'i. Saboda me? Saboda wani ya cika yana musulmi, ya cika da wannan kalma. Allah Ubangiji kamar arzikin cikawa da ita. Allah kamar arzikin cikawa da ita. Wanda ya cika da wannan kalman ba zai shiga wuta ba kwata kwata. Manzo Allah ya ce da a ce ka cika duniya da laifi, ka cika duniya kai kadai, laifinka ya cika duniya. Annabi ya ce in ka cika da wannan kalma, ranar alkiyama a sikeli za a dora wannan kalma ita kadai ta rinjaye saman bakwai da ƙasan bakwai. Saboda haka ta rinjaye duk wani abu. Don haka kawai sai aljanna. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka samu gama lafiya. To anan ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Muna ba da haƙuri, yau ba mu fara karatun da wuri ba, mun dan samu jinkiri kaɗan saboda yanayi na lokaci. Allah Ubangiji ka ba mu nasara da sa'a. Na'am, bismillah. Amin ya
Magabata, Allah ya ji kan malamai, ya raya zuriya, ya ba mu amfani iko da amfani da abin da malam ya faɗa. Akwai tambayoyi. Kamin tambayoyi, wata goya Allah ta aiko da sadakan ₦50, tana neman a yi ma ɗanta addu'a da ke zana jarabawa a daidai wannan lokaci. Sai tambayoyi. Wanda ya ce, don Allah malam, ina son a gaya mini sunayen annabawa Larabawa.
Sunayen annabawa Larabawa. To kaga ana yin tambayoyi kan wasu abubuwan da suke da fawa'id, wasu kuma ba su da wata fa'ida da tasirat ƙwarai da gaske. To sunayen annabawa Larabawa kamar yadda aka ce su uku, su huɗu: Annabi Isma'il, Annabi Hudu, Annabi Shu'aibu, sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne annabawa Larabawa. Sauran kuma ba Larabawa ba ne, suna cikin sauran ƙaba'il. Na'am.
Wannan ya ce, don Allah malam, yana neman ƙarin bayani, menene ake ce wa gululi?
Ake ce ma? Gululi. Wato abin da ake ce ma gululi shine rashawa, kamar cin hanci ake cewa, shi ake ce ma cin gululi. In mutum ya karɓi cin hanci to ya ci gululi. Amma hakikanin gululi shine a baka amanan kayan jama'a, sai ka yi ta ɗiban wannan kayan kana hulɗoɗinka da su. To wani abin da ka cin a matsayin gululi ka ci, kuma a jahannama kake cinsa.
Allah Ubangiji ya tsare mu. Shine abin da ya faru kan wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah. Yana dafa wa annabi abinci. Sahabi ne da yake da kusanci da annabi. Sai ya zamo a cikin ganiman yaƙi da aka tara, sai ya ɗauko bargo sai ya ruhu da shi. Bargo ɗaya ya ɗauko ya ruhu da shi. Da safiya ta yi, a madadin ya mayar da bargon nan cikin kayan ganima, kawai sai ya naɗe bargo sai sa a jakansa. A wannan yinin yana zaune sai ga kibiya an harbo, kawai sai ta harbe shi sai ya mutu. Ana ta mai murnar aljanna, annabi ya ce jiya na gan shi a wuta yana ci da wuta ya ruhu da wannan bargon. Me ya faru ya Rasulullah? Ya ce kunji kunji, bargo ne ya ɗauko bai nemi izini ba, kuma da ya ƙare aiki bai mayar ba, ya riƙe bargon ya mai da shi nasa kenan. Allah maɗaukin sarki ya mai irin wannan jaza'i. To in dai sahabin annabi zai tafi wuta akan bargo, kai sahabin waye ne? Mu lura da kalmar da kyau, mu kalle ta. Sahabin waye kai? Tare da wa kake? Wanda zai iya hijabin ka daga azaban Allah, kana da shi? Wallahi baka da shi. Allah Ubangiji ya tsare. Na'am, Allah ya takaita mana. Na'am.
Wannan ya kuma ya ce da aka malam yana son a yi masa bayani akan falalar ziyarar makabarta.
Na'am, falalar ziyarar makabarta. Wato ita falalar ziyara gaba ɗaya, ita ziyara sunna ce daga cikin sunnonin Allah, sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana buƙatar ziyara. Malamai suka ce ana buƙatar ziyarar rayayyu da kuma matattu. Wannan abu ne da duk ana buƙatar mu mu tsare su. Shi ziyarar rayayye yana ƙara danƙon zumunci tsakaninka da shi. Abin da ake ce ma haƙiƙanin ziyara shine ka je wajen wanda bai zuwa wurinka. Abin da ake ce ma kyauta wanda take da daraja da falala shine ka ba wanda bai baka. Shine ka gaida mutumin da yake gaba da kai, ka taimaki mutumin da yake so ya ga ka walakanta. To wannan ba kowane mutum ba ne cikin mutane zai iya tsare wannan, sai wanda Ubangiji ya daga alƙadarin su ya fifita su, sai wanda Allah ya fifita su. Misali yanzu irin zakkan da ake yi, kana da yara watakila 20 ko 30, wani ya tashi ba da zakka, kawai sai ya rubuto list ɗin 'ya'yanka saboda kai abokin shi ne, kawai sai ya tura ma yaran nan zakka gaba ɗaya. Kai ma ka tashi sai ka turo mai. Kaga wannan transfer ake cewa, ba zakka ba. Kwarai da gaske ba zakka ba ne aka yi. Kaga anan ba a samu ba a kar maka lawa transfer ne ko? Kaga wannan ba ta cikin zakka, ba ta cikin zakka. Ya zama kawai labari ne da kuma wasa da addini. Dole ne ka ba mutumin da watakila kowane irin taimako yana bukatan shi, kuma ba don ya gaishe ka ba, ba don in ka tashi wani abu ya zo maka ba, a'a, kawai kai ka bashi ne fillahi lillahi ilallah. To wanda shi ake bukatan mu tsare haka. Ana son ziyaran bayin Allah. Masana suka ce a wajen ziyara ana samun abin da ba a samu ne a gida. Akwai wani abu da ake ce ma ismullahi al'azam, sunan Allah mafi girma. Wannan sunan Allah a'azam, malamanmu na zauri suka ce sun yi nazari sun hanga ba a samun ta ga ɗan gari, ba za ka taɓa samun ismullahi al'azam ga ɗan garin ku ba. Suka ce duk wanda kaga ya samu ismullahi al'azam to ga bako ya same shi, sai da kyakkyawan alaka, amma ba a cika samun ta ba ga mutanen da kuke zaune wuri guda. Sunan Allah ne mai girma. An fahimci wannan? To falalan ziyara, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ka ziyarci dan uwanka mumini to ba a son ka wuce kwana 3, ba a son ka wuce kwana 3. Ran da mutum ya zo gidanka na farko, ka sayo mai abincin da kai ma baka ci ne a gidanka saboda darajantawa. A je hotel ko wani wurin dafa abinci a siyo mai abinci mai rai da lafiya. In ya ƙara kwana ɗaya to sai ka siyo mai abincin da shi kai ma kake ci in ka samu wadata a gidanka. In ya ƙara kwana na uku sai ka siyo mai daidai abincin da kowa yake ci a gidanka, shi za ku ci da shi. Suka ce in ya ƙara kwana na huɗu to a nuna mai gidan abinci ya zinki zuwa ya siyo da kai ne, saboda yanzu ya fita daga haƙƙin baƙo ya koma wawa. Dan duk wanda zai zo ya maka irin wannan jangon ɗin, kaga wannan ba baƙo bane. Don haka dole ne in dai baƙo ne to kada ya wuce kwana 3. Wannan shine musulunci. To amma yanzu kawai sai a ce za a yi buki, yan uwa za su zo daga gari kaza, kawai sai kaga an yi mota uku ta mata a zo. Malam za ku da ce wallahi to muna sa ran mu yi sati 3, sati 3 kuma mota uku. Kaga an baka aiki, an baka aiki. To irin wannan yanzu shine abin da muke yi. Ubangiji Allah ka tausaya mana. Wato Wani abu da nake kallo, Allah ya ji kan mahaifanmu gaba ɗaya da rahama. Akwai in za mu in wata hidima ta kama nan daga gida ana son a zo, sai malam yake cewa to a bugo waya a tambayi mu mutum nawa muke so su zo. Sai mu ce malam to kar a wuce mutum kaza, ya ce ba za a wuce ba. Malam ce mu mun san yadda yanayin rayuwa take. Kuma malam sai ya muku nasiha ya ce to kar ku wuce kwana 2, kwana 2 za ku yi. Zai ɗauki kuɗin mota gaba ɗayan ku ya baku, ya ce amma kwana 2 za ku yi. Kaga shikenan an wuce wurin, wallahi ba a ƙarawa. To amma yanzu da babu su, in wani abu ya taso in ba taka burki aka yi ba fa sai ka rasa inda zaka ajiye mutane, sai ka rasa inda zaka ajiye mutane. Saboda haka waɗannan bayan Allah rabuwan mu da su wallahi ba ƙaramin hasara bace. Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu. Sa'annan ziyarar makabarta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ziyarar makabarta a kowane dare. Suka ce idan mumini ya kai ma dan uwansa mumini ziyara, idan ya zo baro gidan, to zunubin mutanen gidan gaba ɗaya za a ɗauka a ɗora ma baƙon kaf zunubin. Albarka ɗan hidiman nan da kuka mai, sai a ce to ga zunubin ku ya wuce da shi. Kuna zuwa wurin bankwana sai Ubangiji ya ce da baƙon da wanda suka saukar da baƙon duk na gafarta musu.
Allahu Akbar.
Wannan ya zo cikin falalan saukar da baƙo. To ziyarar makabarta shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana yi. Farkon musulunci ya hana ziyarar makabarta, saboda in an je makabartan ana roƙon na kabari, ana musu magiya, ana nuna kamar suna iya yin wani abu, alhali su ma mabukata ne a wannan lokacin. Sai manzon Allah ya ce na hana ku ziyarar makabarta. Sai da annabi ya ba mutane ilimi suka sha ilimi, sai ce wa kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fa amma al'ana fazuruha fa innaha tuzakkirukumul maut. Da na hana ku ziyaran kabari, amma yanzu ku je ku ziyarci kabari zai tunatar da ku mutuwa. Shikenan sai aka ci gaba da ziyara. To sai aka ce manzon Allah babu daren duniya da bai zuwa makabartan Baki a yayi ziyara. In ya je sai ya sallama ya ce assalamu alaikum dara qaumal mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun Allahumma ghafir li ahli hadha al-maqbara. Sai ya musu addu'a. In yayi addu'a shikenan, ka dai ga kabar tsakanin gidan annabi da Baki a gun, kaga ba nisa. To kaga yanzu an tashi kawai shikenan sai ya shiga, sai ya shiga ya je ya yi musu waton addu'a. Yana yin addu'a kawai shikenan sai ya dawo kuma sai ya zauna wansa. To kun ga anan shine hakikanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ake son ziyara. In an je ziyarar nan jama'a, me laduban ziyara? Ana so in an zo shiga makabartar nan a yi wannan sallama, a shiga da kafar dama, kuma a ba alƙibla baya. A kiyaye wannan, ba a fuskantar alƙibla in an je ziyarar makabarta, sai dai ka ba alƙibla baya. Kamar yanzu nan kabari ne, to in ka zo sai ka zauna irin nan inda muke haka, sai ka sa kabarin haka a gaban ka, sai ka yi ma mai kabarin addu'a. Ba fa kabarin manzo Allah ba, kabarin kowane musulmi. Wannan shine ka'idan da fuqaha suka dora mu akai. To amma yanzu in an je ziyarar kabarin manzo Allah, me kake jin suna cewa? A ba annabi baya, a fuskanci alƙibla. Wa iyazu billah, wa iyazu billah. Wannan kalma ta yi girma. Annabi kake cewa a bashi baya a fuskanci me? Shine aka tambayi Imamu Maliku rahimahullah, ya imam, muna iya zuwa ziyarar manzo Allah mu fuskanci alƙibla mu yi addu'a mu ba annabi baya? Aka ce an ga Imamu Maliku ya yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba. To shine a Muwaɗɗa in ka karanta za ka ga ya ce ku ba alƙibla baya, ku ba alƙibla baya, ku ba alƙibla baya, ku fuskanci wanda shine sanadin samuwanku da ku da alƙiblan gaba ɗaya. Wannan shine amsan da Imamu Maliku ya bayar rahimahullahu ta'ala. To kun ga anan ana son a kiyaye wannan ladabi ne na ziyara. In an je kana iya sa kabari a gaba ka mai addu'a, kana kuma iya yin addu'a jama'i, kawai kai addu'a ma duk wanda suke cikin makabartan nan. Akwai falala ta ziyara, akwai falala ta addu'a ga waɗanda suke cikin makabartu. Misali, akwai makabarta da ta haura shekara 100, malamai suka ce azaba ake ma ma'abuta wannan makabartan. Albarkan wani bawan Allah da ya biyo ya karanta qul huwallahu 12 ya ba da hadiya ga ma'abuta wannan makabarta, Allah ya canza su daga azaba ya mai da su duka rahama gaba ɗaya. Makabartan sai ta koma yanzu rawdatun ne min riyadil janna. Qul huwallahu tana da tasiri ga matacce ƙwarai. Mu zanki karanta ma ƴan uwanmu da iyayenmu da magabatanmu qul huwallahu, ana samun biyan bukatu da su, ko matattu suna farin ciki da murna da wannan addu'a da muke musu. Na haka jama'a, kar mu yi wasa da yi musu addu'a, kar mu yi wasa da yin ziyara. Suka ce in zuciyanka ta ƙeƙashe, to babu abin da zai farfado da ita sai ka yawaita ziyarar makabarta da asibiti da gidan yari. Ka je ka yi ziyara don Allah.
Bayan ka ƙare, ka yi musu addu'a, ka fito ka tafiyarka. Ana buƙatar irin wannan ziyara. A ce duk rana kaza za ka je asibiti, ka je ka kalli marasa lafiya, ka yi musu addu'a. Kai, mutanen mu yanzu abubuwa sun canza. Akwai bawan Allah da muka tafi dibo shi, marar lafiya ne, mota guda muka yi muka tafi, amma ka ji irin ƙarfin hali na ɗan adam. Wallahi muka je har bakin gado ne, muka mai sallama, muka ce mun zo mu diba ka ne. Sai da ya daga irin, malam, ko wani kuka zo dibawa nan? Sai muka ce, "Ah, kamar ya wani muka zo diba? Kai muka zo diba." To ai na ɗauka ko hanya ce ta biyo da ku. Muka ce a'a, ba hanya ba ce. Ka ƙarfin hali, yana kwance ba lafiya, amma kuma kaga duk da haka abin yana nan cikin zuciyarsa. To irin wannan abubuwan suna da ban mamaki. In ka je kawai ka yi don Allah, kuma ka mai addu'a ka fito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kun je gaida mara lafiya, ku mai addu'a, ku ce as'alullah al'azima rabbul arshil azimi an yashfiyaka. In ka yi wa mara lafiya wannan addu'a so bakwai, ka sake dawowa shigari, kaga jikin nan bai rage ba, karuwa yayi, to da wuya ya tashi. Wannan hadisi sahihi ne. In mun duba cikin Hisnul Muslim, Imamun Nawawi ya kawo mana shi. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Da haka muhimmancin ziyara da shine addu'a, shine kuma a ɗauko darussa a cikin wannan ziyara, to za a samu muwafaka, za a samu nasara ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ka samu dace, Allah ka yi mana muwafaka. Ne kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah shi yafi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Amin ya rabbal alamin, amin. Shi kuma za a daura auren ɗiya ta gobe ƙarfe 11:30 nan gidan makaranta. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya kai mu lafiya, Allah ya ba da ikon hadarta. Na'am, masha Allah, wannan shi ne. Masha Allah. Na'am, jama'a, kawo salati ga annabi.
Lafiya. Garuruwanmu da gidaddajinmu, Allah ka ba mu zama lafiya, ka ba mu lafiya, ƙaro mana arziki. Sai mu cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.